بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, da ke rukunin Makera, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, a cikin jeren giyan tafsiri da ke gudana. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa. Muna karatu a cikin suratul Rum. A jiya mun tike a aya ta 21, faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Zamu tashi daga aya ta 22 tare da alaran mamala Awwal Musa. Allah ta'ala ya samu dace namu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala a jerin giran wayannan ayoyi yana ta lissafa mana wasu daga cikin ayoyinsa da ya kamata a san su kuma dalilinsu a yi imani da shi. A wannan jeri ga jeri na uku nan, Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah masu nuna akwai Allah, masu nuna ikon Allah da girman Allah da isar Allah, masu nuna Allah ta'ala ya cancanta a bauta masa, khalqus samawati wal ard, halittan mene? Sammai da halittan ƙasai. Wato ma'ana halittan sama kadai ta isa a ganta a bauta ma Allah, ta ƙasa kadai ta isa a ganta a yi mai a bauta wa Allah. Wannan kadai ya isa a ganta a bauta ma Allah. Mu kalli girman halittan sama, mu kalli girman halittan ƙasa, mu kalli yadda Allah ya jera yadda ya halittan. Yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Sai ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Allah yana faɗin yadda ya halicci sama da ƙasa cikin ban mamaki, ya zuba ƙarfinta, ya zuba abinci a cikin ƙasa. In ka bi jerin giyar ayoyin zaka ga abin mamaki a ciki. Yace halittan ƙasa, ya ce Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ya zuba albarkoki a cikin ƙasa. Zaka ji ana cewa albarkatun ƙasa, gwalagwalai da waye suna nan. Allah ya ce ni na zuba. Wa qaddara fiha aqwataha, ya qaddara abinci irin qut. Ma'anan qut a nan aqwat ba daga quwwa ba ne, daga qut ne, abinci, nau'in abincin da ke fitowa a ƙasa. Sai ga a Kaduna ana noma wani abu, an noma shi a Kano ba zai fito ba. A Kano ana noma wani abu, an noma a Kaduna ba zai fito ba. Akwai abin da ake noma a Jigawa, a Jigawa kadai, ƙasar Jigawa kadai ke iya fitar da abin. In ka kawo Kaduna ba za ta fito ba. Shi yasa zaka ji ko a Najeriya ana cewa doya sai gari kaza, kaji an ce rake sai gari kaza, kaji an ce wake sai gari kaza, kaji an ce kaza sai gari. Allah ya aje mu kowace nau'in ƙasa irin nau'in tsuron da ke mai fitowa a cikinta. Allah ta'ala yana daga cikin irin ikonsa halittar sama da ƙasa, wanda su kadai sun isa su sa a bauta mawa. Yace na daga cikin ayoyinsa waqtilafu alsinatikum, sassaɓawan yaranku, yarurrukanku. Alsina jam'in lisan, sassaɓawan yarurruka shine ma'anan different languages, yarurruka daban-daban da ake da su a me ban ji ba a duniya. Su kare wayannan sun isa su sa abauta mawa ne. A nan kaɗai a masallacin nan za mu iya samun yare ƙila kimanin 10. Kila mu samu Hausa, Barbanci, a Barbancin ma mu samu Kanuri, mu dawo a Hausan ma mu samu Bazamfariyar Bahaushiya, mu samu Basakwaciyar Bahaushiya, Bakanuwar Bahaushiya, za mu samu 'yan uwa Nufawa, za mu samu 'yan uwa mutanen Ibra, za mu samu 'yan uwa mutanen wato Gara, za mu samu 'yan uwa mutanen wato Yarbawa, za mu samu 'yan uwa mutanen mene Fulani, za mu samu mai kuma Gwari ko mu ce Bagi, za mu samu 'yan uwa ga sunan kala-kala, duk yare ne. Waye yarurrukan nan? Shi sa an kada mutum 10 ka ce su maka kalma iri ɗaya a yarensu, za ka ji kalmomi mabambanta. Misali, barin fara ina kwana, to banifiya ta ce mana ina kwana. Banifiya, kubelaji, kun ji ko? Allah da ya ba da ina kwana fa, shi ya ba da kubelaji ɗin nan fa. To, Bayarabiya ta ce mana ina kwana. A wasu sun ji ana yi ne, Bayarabiya na ce ne. Bayarabiya na ce, Bayarabiya fa na ce. Kuna da matsala. To shi kenan, to Gwari, ka ji ko? A ji ko? Gwari na ce. To bare bari. Eh? Bare bari. Wannan ba barbanci ba ne wannan. Indawatu. Bare barin ne indawatu. Wannan ainihin nufanci ne. To Kanuri. Ibra, Ibra, Ibra. Ebira. Kun yi shiru. Margi, margi. Allah ya ce na daga cikin ayoyina, na yi ku jikinku iri ɗaya, amma yaranku daban-daban. Kuma ba wanda ya je wata makaranta ya koyo yare, ana haihuwar shi ya fito, yana nan zaka je ya fara yin mene yare. Allah ya ce yare kadai, ko dan yare ya kamata a yi mai abauta mini. Yare kadai. Ka je matattara da zaga an tattara mutane da yawa, ka ji ana ta magana da yarewa daban-daban. Ko a Najeriya kaɗai an ce ana da yarurruka sun kai 500 da wani abu. Iya Najeriya. Illa iyaka major languages su ne guda uku.
Major speaking language su ne mene? Hausa, Yarbanci, Inyamuranci. Major speaking language wanda an yi recommending cewa su suke da al'umma mafi yawa, ma'ana Hausawa, Yarbawa, Inyamurai. Sauran ana kiransu minorities. Minorities su ne wanda suke al'aƙalliya, wanda ba su da mai kenan? Ba su da yawa. Wani ya iya cewa kai yanzu a kalli Nufawa ce ba su da yawa, ba haka ake nufi. Ana nufin yaran da za ka samu akwai jihohi da yawa da suke amfani mai. In ka ɗauki Nufanci, da wuya ka wuce jiha ɗaya, ita ce mai Niger. Ko in ka ɗauki Barbanci, da wuya ka wuce jiha ɗaya, ina kenan? Maiduguri. In ka ɗauki Ibira, da wuya ka wuce jiha ɗaya ko biyu, Kogi da wani sashe na mai Nasarawa. Amma ka ɗauki Hausa fa, Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Bauchi, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Gombe. Kun gane? In ka ɗauki Yarbawa fa, za ka ce Lagos, ka ce Osun, ka ce Ondo, ka ce Ogun, ka ce ina Kwara, ka ce ina Oyo, ka ce Ekiti. Duk wannan. In ka ɗauki Inyamurai za ka ce wa Rivers, Imo, Anambra, Abia, Ebonyi, Enugu. Kaga suna da yawa. Amma sauran yarurrukan za ka kira su a matsayin mene? 'Yan tsiraru, saboda da wuya ka wuce jiha ɗaya. Sai nan kaɗai ake amfani da su. Allah ya ce bambance-bambancen harsunku yana tabbatar muku cewa akwai Allah. Wannan kaɗai ya isa ku bauta ma wane? Allah. Kaga mutane sun taru, kamanninsu iri ɗaya, yaransu daban-daban. Lughatikum shine yarurrukanku, bi an allama kulla sinfin, ta yadda Allah ya ilmantar da kowace jama'a, kowane ɓangare ya ilmantar da su lughatan arabiyya, ko dai yare na mai larabci, aw ajamiyya, ko yare wanda ba larabci ba, aw ghairiha, ko waninsa, aw alhamahu, ko kuma ya masa ilhaman wada'aha, yadda zai iya tsara yarensa, wa aqdarahu alaiha, kuma ya bashi ikon ya tsara mene yaren shi. Wato akwai wayanda su suke zama suna forming me yaran su, ana creating language, ana kirkiran mene ce yare, ana kirkiran yare. Ni ba haushe ne, sai in kirkiri wani yaren, sai mu haɗu da mu da jama'an mu, sai mu kirkira mu kan mu yare, sai mu ba ababe suna, sai mu ba ababe suna, sai mu haɗu akai, sai mu dinga amfani da shi. Sai ya zama Allah ya mana ilhama, mun kirkira mu kanmu mai yare, mun ba shi ƙa'idoji na yaren, kuma muna da ikon magana da shi. Aw ajnasin na wurin nutqikum, ko kuma irin jinsin yadda kuke furuci, wa ashkalihi, da kamannin yadda ake furucin. Me ake nufi? Kamar a ce gidan Hausa kadai jinsi ne ɗaya, amma kuma yadda karin maganarsu yake karya harshensu, za ka samu kuma ba ɗaya ba ne a furucin da yanayi. Misali, wani zai ce zo, sai wani ya ce me taho, sai wani ya ce me yaka, wani ya ce jeka, wani ya ce tafi, wani ya ce tahi, wani ya ce me tai tai. Ko ba haka ba ne? Kuma duk sunansu mene? Hausawa. Amma ka kalli Hausansu ya bambanta. Allah ce duka wannan ni nake samar da shi. Fa innaka la takadu tasma'u mutakallimin, yana da wahala ka ji wasu masu magana mutasawiyaini, wasu masu magana ko su biyu, mutakallimaini mutasawiyaini fil kayfiyya, ka same su sun yi daidai a yanayin magana min kulli wajhin, ta kowace fuska. Bahaushen Zamfara da Bahaushen Kano sun saba a magana. Yanzu idan Bazamfariya tana magana, tana ya ce maka mene?
Eh, ta ce maka i. Ko to Bakano me zai ce? Eh. To shi au ɗin shi me zai ce? Eh, i. Wannan ya ce fura, wannan ya ce dawo. Ko bunsuru ya sunan shi a Zamfara? Sokoto. Ko sunan shi kenan? Zamfarawa taure. Kun ji ko? Taure. Dan mariki. Allah ya sa ana ji. Haka ake da bambanci ga su duk Hausawa, amma kuma yana da wahala ka samu Hausawa biyu in suna magana, karin magana su wajen karya kalma ya zama mai, musamman in sun fito daga wasu bangarori mabambanta. Haka Yarbawa. Bakano ya ce maka ga labari, misali, me labari? Basakwace ya ce maka me ɗumi? Ɗumi? Wani akwai ɗumi. Ni yanzu a yare na in ka ce mun ɗumi, me kake nufi? Zafi. To shi ka ce ɗumi, wai yana nufin me kenan? Magana. Akwai ɗumi. To haka Allah ke yin bayinsa, hatta a yanayin yare akwai mene? Bambanci. Wannan bai nuna mana ikon Allah? Bai nuna wa? Yana nuna mana ikon Allah. Wa alwanikum, Allah ya ce yana daga cikin ayoyina, hatta laununnukan kuma ba ɗaya ba ne. Skin complexion, laununnuka irin na fata, shi ma ba iri ɗaya ba. Bayadul jild wa sawadihi, shine farin fata da bakin fata, wa tawassutihi da wanda ake ce ma wankan fi ma bainaha, duka a tsakanin mutane zaka ga bambanci. Kaga fara, kaga baka, kuma kaga wankan tarwada. Sannan idan kana hada da ƙasashen duniya kuma, farin nan ma kala kala ne, shi ma bakin nan kala kala ne, shi ma wankan tarwadan nan kala kala ne. Akwai baki yana kusa da niqabi, akwai baki yana kusa da Bournvita. Kun gane? Baki ne amma ka ce Bournvita. Akwai baki mai kusa da niqabi. Haka zaka ga kalan launin ma akwai mene bambanci. Ana fahimta na yi. Wa tawassutihi fi ma bainaha, kaga wani yaran a wani launin matsakaici ne tsakanin fari da baki. Yana daga cikin waqtilafu alsinatikum wa alwanikum aw takhtitatul a'da, ko kuma irin zane-zane da Allah ke yi akan gaɓoɓi. Akan mene? Gaɓoɓi. Mu duba abin da ake ce mazanen tafin hannu. Me yasa kaga yanzu a duniya an fi imani da thumbprint? Saboda an ce duk duniya ba a samun thumbprint na mutum biyu iri ɗaya. An ce ko da ko ‘yan biyu ne. ‘Yan biyu a haife su zo su thumbprint na kowa ya bambanta da na kowa. Kun gane Hausan? Kun san thumbprint ai da ake dangwala ink ai mai a taba. Suka ce to lallai shi ma cikin ikon Allah da ayoyin Allah, hatta zanen da ke kan gaɓoɓi Allah ya yi su mabambanta. Shine ma'anan takhtitatul a'da wa hay'atiha wa alwaniha, da kuma structure hay'an yan yatsun da gaɓoɓin. Yanzu akwai mutanen da gaɓoɓin su gajejjeru ne, na wasu ba dogaye ne. Akwai wanda za ga daga gaba zuwa gaba ba nisa, Wasu ko za ga daga gaba zuwa gaba akwai nisa. Akwai da ga su wuya kamar ma ba su da wuya, sai ga kamar daga nan haɓan sai ka faɗa. Allah bai yi su da wuya ba. Wasu za gan su kuma 'yan garinsu masu dogayen wuya. Taka ƙasa tsakiyar ta ɗage. Shi kadai ya isa aya da ya kamata a gode ma Allah kuma a yi mai abauta masa. Mala ya ce, wahallaha bi haithu waqa'a biha at-tamayuz bayna al-ashkhas. Kuma Allah ta'ala sai ya kwalyace su gabobin ya musu irin nasu adon. Hallaha kenan da kalmar alhuli, ya musu ado bi haithu ta yadda waqa biha at-tamayuz, wannan adon da yayi ya samu aukar da bambanci bainal ashkhas, tsakanin mutum da mutum. Tsakanin wane ce? Mutum da mutum. Amma da Awal Musa kafa gare kafa nake da ita, da za mu aje kafan mu sai a ga bambanci tsakanin kafata da kafan mana Awal Musa. Idan ke yar uwa kika aje kafar ki, wancan ta aje nata, duk sunan su kafa, ɗan yatsun su biyar, akwai diddige, akwai tafi, akwai doron kafa. Amma duk da haka sai kaga wani abu da ya saba. Yanzu akwai wanda zaka ga tsakanin ƴan yatsunsa akwai maraba, wasu kuma tsakanin ƴan yatsun kafan su a haɗe. Haka ne ko? Ba za ka tsakanin ƴan yatsun kafan su duk akwai maraba, akwai ɗan maraba haka, amma wasu a mammatsa suke. Ba za ka suna da dunduniya mai faɗi. Haka ne? An gane dunduniya ai, bayan kafa za ka ganta mai faɗi, tana da cikan nama haka. Wasu kuma za ka dunduniyarsu kamar an san musu. Kamar mene? Kamar an san musu. Wanda ya waccan mai faɗin shi ya wannan bai kama da kamar an san musu. Ka duba hancin wasu, tsawo za a iya yanka a jona ma wasu ma. Wasu koye da kasa an san musu hanci. Goshin wata, goshin wasu ne mutum uku. Ita kadai, masha Allah, kaga za ta ringa sujuda da kyau. Wata kona ta goshin, ka ce an ɗan ɗauko ne an ɗan ya fita fiyat. Ko an gozoma ne, bata lili ya ta da kyau ta fitan mata ba, oho. Da Allah an gwanzo ku dinga kulawa. Da Allah ku dinga gyara kawunan mutane da kyau. Malam ya ce hatta inna tawamain, hatta twins ɗan biyu, at-tawamain ma'a tawafuqi mawaddihima, duk da sanadarin da ya samar da su a asali sanadari ne guda ɗaya, ruwan maniyi ne guda ɗaya na babansu da mamansu, wa asbabihima, da sababban da ya sabbaba zuwansu, wal umurul mulaqiyatu lahuma, da kuma wasu al'amura da suka ɗan haɗa su tare fit takhliqi, wajen halitta, amma duk da haka yakhtalifani fi shay'in min dhalika la mahala, suna sabawa a cikin wani abu na halitta ko tantama bab. Ku je ku kalli 'yan biyu, za ga 'yan biyu kamar sun yi kama da wa, ba su yi kama da juna ba. Na baka dama daga yau duk inda ka ga 'yan biyu ka kura musu ido, sai kaga ba su yi kama da juna ba. Kallon tsoro da ake musu na 'yan daƙiƙoƙi, seconds a fisge, shine ke sa sai a ɗauka wannan shine wannan. Amma kana ƙura ma 'yan biyu ido sai ka gane inda suka saba ma junansu. Malam ya ce hatta 'yan biyu tagwaye, duk da sanadarin da ya samar da su guda ɗaya ne, tushensu ɗaya ne, uwa ɗaya ne da uba ɗaya, amma akwai inda suka mene saba. Wa in kana fi ghayati tashabuh, duk da sun kai ƙololuwa fi ghayati tashabuh wajen kamanni, sun kai ƙololuwa wajen kamanni, amma dai akwai wasu 'yan sanda guda nafas. Za ku ji wani ɗan sanda mai faɗin sunansa yana hira da su, yana cewa to ka saurara zan maka words of caution, wato kalmomin abin da ake cewa mene Kalmomin bincike da za a yi ma, sai ka ji ya ce sunana DSP Hussaini Gimba, zan maka tambaya akan kaza. Na taba ganin hotonsu su biyu, mamarsu a tsakiyarsu, hatta a profile na WhatsApp na ɗayansu hotonsu ne su biyu da mamarsu a tsakiya. Da na ƙura ido na kalli ɗayan a daban, da na ga ɗayan sai na ɗauka shi ne, amma da na gan su tare da na zoomin sai na gane mene, sai na gane bambanci. Na kuma je na ga ɗayan a fili a metro lokacin da lalatattun nan suka kashe mana Malam Imrana, ɗaya daga cikin 'yan uwa Air Force. Na je abin ga metro na ga ɗayan shi Husaini Gimban, na ƙare mai kallo sosai, sai na gane lallai 'yan biyu ne, amma da shi da Hassan Gimban suna da ɗan bambanci, kuma 'yan biyu ne, kuma duk sun girma, kuma dukkansu 'yan sanda, kuma dukkansu makamansu kusan kai ɗaya, dukkansu kuma duk aikinsu iri ɗaya, FBI, kowannensu 'yan yaƙi da kidnappers ne. Saboda haka wannan yake nuna maka cewa Allah ta'ala shi ya jibinci al'amarin halitta, shi yasa kake ganin ta a irin wannan kyawun da irin wannan tsarin. Sun Allahi alladhi atqana me kulli shay. Halitta ce ta Allah wanda in ya tashi yakan kyautata ta fiye da kake tsammani. Wa innama nazama hadha fi silki al-ayati al-afaqiyya. Allah ta'ala ya jero wannan bayani fi silki al-ayat, a cikin jeren giyan ayoyi al-afaqiyya, ayoyi da suka shafi sama. An yi magana akan halittan sama, wa min ayati khalqus samawati wal ard, kuma sai aka dawo doran ƙasa daga sama sai aka ce waqtilafu alsinatikum. Me yasa aka yi wannan abin? Ma'a kaunihi min al-ayati al-anfusiyya al-haqiqiyya, duk da zamowar wannan da aka faɗi na al-alwan da mene al-alsina, su sun shafi al-anfusiyya, abin da ya shafi kawunan mutane ne, al-haqiqiyya na gaskiya. Bilintizami fi silki, an jera su a irin jeren giyan ma sabaka abin da ya gabata min khalqi anfusihim wa azwajihim, na halittan kawunansu da halittan wane matayensu, inda aka ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Me wai me yasa aka yi wannan jerin? Lil idan, don a sanar da kai musulmi, bistiqlalihi, cewa Allah shine ya kadaitu da wannan aikin. Istiqlal, Allah shike da yanci na yin wannan shi kadai. Wal ihtiraz, kuma an killace abin an tawahhumi kaunihi, daga ayi mummunan fahimtan kasancewar abin min tatimmati khalqikum, ko yana daga cikin cikan halittarku. A'a, halittarku ta riga ta gama cika. Maganar launi wani abu ne daban, maganar yare shi ma wani abu ne mai daban. Inna fi dhalika laayatin, lalle wannan bayani da muke yi na halittar sama da ƙasa, halittar yarirrika da Allah ya mana, da halittar jinsi da ya mana da launi, a cikin wannan bayani akwai ayoyi, wato al-ayatul kauniyya masu nuni ala qudratihi wa amali, a bisa ikon Allah da kuma mene aikin Allah. Waye suke fahimtar wannan? Lil alimin, masana. Wane masana? Bi kasrin lam, ana karantawa ne dai malamin me kasra. Ulul ilm su ne masana ilmi, wa dhawil uquli, ma abota hankali. Wa quri'a bil fath, akwai wata qira'a da ake cewa inna fi dhalika laayatin lil alamin, ita baya take jam'u alam, ana nufin wannan aya ce ga talikai, li jami'il khalqi al ins wal jin, ga dukkanin halittu, mutanen su da wane aljanunsu. Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala wanda su kadai ya kamata a yi imani da shi kuma abauta masa in an gansu, manamukum billayl, yadda kuke bacci da daddare. Za ka yi bacci abubuwa su ta gudana baka san suna mai, kuma an jima a dawo maka dare kuma ka tashi. Muna yara ana cewa bacci kaninwa, kuma gaskiya ne, bacci kanin mutuwa ne. Aya ma ta faɗi a cikin suratul Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha allati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. An gane ko? Allah ta'ala shi ke karɓe rai in lokacin mutuwanta ya zo.
Wanda mutuwanta bai zo ba sai a karɓe ta a lokacin bacci. Wanda ba a kaddara zai tashi daga baccin ba, fa yumsik, sai a riƙe nashi, sai dai a tashe shi a ce ya zama gawa. Wanda kuma Allah ya kaddari zai farka, wa yursilul ukhra, sai a damu shi da ransa ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da Allah ya ɗeba masa. In ya kai lokacin shi ma sai a riƙe nashi. Allah ka ba mu sa'an tafiya. Na daga cikin ayoyin da za a fahimci akwai Allah kuma ya kamata a bauta masa, bacci da ake da daddare da baccin da ake da rana, dukkansu suna gudana ne bi iradatihi, da nufin wa Allah. Me manufar bacci? Rahatan lakum, domin samun hutu ga jiki. Idan jiki ya gaji, babban abin da zai taimake shi ya ƙara dawowa da ƙarfinsa shine yayi mai. Shi yasa turawa ko likitoci suke cewa idan ka ji kanka yana maka ciwo bayan ka yi ayyuka, kakka sha magani, ka nemi wuri ka kwanta ne. Ba ji ba. Idan mene? Kanka na ciwo bayan wasu ayyuka da kai, kakka sha magani, ka nemi wuri ka kwanta. Suka ce idan ka kwanta bacci mai kyau sai ka farka ciwon kan bai sauka ba, to ba ciwon kan gajiyan ba ne, ciwon kan ne na wata matsala a cikin lafiyarka. To yin sai ka nemi ganin wa? Ban ji ba. Sai ka nemi ganin likita. Suka ce amma idan ciwon kan na da alaka da gajiya, wato stress, to kana yin bacci in ka farka zaka nemi ciwon kan ka rasa. Kar mu dinga sabo da yawan shan magani, da kawai kayi aiki ka ji kanka na ciwo sai ka ce ko bani ibuprofen, ko bani Feldin, ko bani kaza, ko bani matsala 8, matsala 15. Ku bari, kar ka saba da shan magani. Akwai lokacin da idan babu ciwon da maganin zai ma aiki, sai shi maganin ya zama maka illa, ya kirkiri wani ciwon. Domin acid ne, ba gane ba? Magani acid ne. Idan ba ciwon da zai warkar, shi kuma sai ya zama ciwon. So kakku idan ku saba da shan magani, kun zama likitocin kanku, ku ke prescribing ma kanku magani kuna sha, ku daina, ku bari likita ya dinga ga muku me ya kamata ku yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce na daga cikin ayoyinsa wabtigha'ukum min fadli, yadda kuke fita da rana ku nemi arziki da falalan Allah, ay tasarrufikum fi talabil ma'isha, kaiwa da komowa da kuke da gudanarwa wajen neman abin da za ku rayu, bi anwa'il makasibi, da dukkan nau'o'in hanyoyin neman abinci. Duka wannan na faruwa ne bi iradatihi, bisa nufin wane? In Allah bai yarda ba, ba za ka nemi abinci ba. In bai yarda ba, direba ba zai tuka mota ba. In bai yarda ba, manomi ba zai noma ba. In bai yarda ba, malami ba zai karantar ba a matsayin hanyar cin abincinsa. Duka wannan yana daga cikin ayoyin wa. Kuma dan ka yarda da maganan, zaka ga hanyoyin cin abinci suna da yawa, ko ba su da yawa? Wani kafinta, wani mai walda, wani makeri, wani malamin islamiyya, wani mai ɗaukan tafsiri, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Gashi nan duk an raba mana hanyar cin abinci. Don ka gane abin na Allah ne, na Allah ne. Kuma ku lura, za ka iya kallafa ma ranka ga wata hanya da kake so ta zama ita ce hanyar cin abincinka. Idan Allah bai zaɓa maka ba, sai dai ka yi haƙuri, haka mutu ba za ka ci abinci ta wannan hanyar ba. Dole sai dai ga wata hanyar daban ne. Ina da aboki Malam Abdulhamid Abubakar na Nurul Islam. Malam Abdulhamid Abubakar malami ne na addini kuma ɗan kasuwa ne. Amma da yake a wani lokaci a rayuwa yana da mota, in ya ga dama lokaci kawai sai ya buga ya lodi kawai, ko ya je irin kasuwannin nan da ake ɗauko kaya ya dawo. Turu kola da yake tonan asiri ce, da ya kira ni da wata lamba wata rana, da turu kola ta tashi ɗora shi, sai ta sa Abdulhamid Abubakar direba. Ka gane saƙon ai? Sai ta sa Abdulhamid Abubakar mene direba. Wato kila ta gane cewa lallai yana tuƙi, ta ma sai ta tona mai asiri, sai ta sawa ne direba. Akwai wani bawan Allah yana ma alhazai bita, sunan shi Malam Ibrahim. Da ya kira ni da lambar sa ban aje ba, da Truecaller ta tashi sashi sai ta sa bita Ibrahim Birnin Yero, har da bita ta rubuta. Kuma shi ya ce bai taɓa rubuta sunansa ya haɗa da wa bita ba, tunda ba sunan yanka ba ne. Amma da ta tashi ɗora sai ta sa bita Ibrahim Birnin Yero.
Shi ma malam ka mata da rashi na ɗan agaji.
Allah ya samu dace. Saboda me nake so mu gane a nan, Allah ta'ala shi ya zaba mana hanyoyin mene cin abincin. Ɗan kasuwa da ya gan shi a kasuwanci zaɓin Allah ne, likitan da ya gan shi a likitanci zaɓin Allah ne, malamin makaranta da ya gan shi a karantarwa zaɓin waye? Allah ne ya gama tsara. Inna fi dhalika laayatin, cikin wannan akwai ayoyi liqaumin yasma'un, ga mutane masu sauraron wa'azi, sama'a tadabburin wa atibarin, masu saurare irin na lura, saurare irin na la'akari, saurare irin na wa'astuwa. Wayannan ayoyin da makaranta a yau suna ɗauke da manyan ayoyin Allah ta'ala na kauniya da ya kamata su kaɗai su sa a girmama Allah, a ga ƙimar Allah, kuma a bauta mawa Allah. Yanzu bambancin yare shi kaɗai bai isa ya sa a bauta ma Allah ba, bai nuna maka Allah Allah ba ne. Bambancin launin fata fa, kun yi shiru. Mace baka mijinta baki sai sa haifuwa. An taba canza ma wata mata ɗa a asibiti, irin haihuwan nan da ake yi da yawa, sai a amshe musu jariran a zo aje su a wani wuri. Matan baka ce mijinta baki ne, ita kuma tana haihuwa bata yadda ta ɗimauce ba, ta gama kallon kamannin yaronta. To zuwa can da aka zo za a maida musu da 'ya'ya, sai aka ɗauki wani yaro baki wulik irinta sai aka miƙo mata. Sai aka ɗauki wani yaro fari fes, fes ake cewa ko fari mai fat, fari fes ko fari fat, fes kuma fat ne ko, sai aka miƙa ma wata mata fara fat. Sai wannan matan baka ta ce a'a, wancan shine ɗana, wannan ba na wani. Za ba yi rigima, ita waccan da aka miƙo mata fari tana murna an ba ta fari tunda ita fara ce. Ta ce ki daina murna, wannan farin shine nawa. To ke ta ina kika samu fari bayan baban shi ya zo asibitin nan mun gan shi baki wulik, ke mawa baka, ai baki ya kamata ku haifa. Sai ta ce to ai ba fulatana ne, kuma babana fari ne, mama ta fara ce, saboda haka mama na ya biyo da babana. Ko kun san sai da aka yi rigima, sai da aka ɗauki wani sample a jikin jariran aka yi mai gwaji, sannan aka gwada iyayen tun duniya na kwance, sannan aka gane lallai wannan farin shine wa, ita kuma wancan lallai wannan bakin shine na. Waqtilafu alsinatikum, wannan ma ya isa a girmama Allah, a bauta ma Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka daidai Allah ba mu lada, kuskure ma Allah ya fi mana. Akwai ɗan uwa Malam Abdulhamid Abubakar, wanda na gama maganar shi ɗazu-ɗazu, ɗan halaka ki ambato, ya kawo mana ziyara. Insha Allah zai shigo kalma ɗaya biyu ya gaya mana, domin duk muna ta ƙarƙarewa ne, ko ina ana ta rufe tafsirai. Yau ma za a rufe tafsiri a wani wuri, jiya ma an rufe, gobe ma za a rufe, jibi ma za a rufe, wasu ma sun rufe tun 15 ga wata. Eh, tun me? Amma su sun wuce umra ne. Eh, kaga akwai dalili kenan. Akwai wani ma wanda ya rufe jiya yau zai tashi. Kaga ni ma an rufe gobe, kuma sai in tashi jibi kenan. Allah ya sa mu dace. Malam Abdulhamid, bismillah. Ya samu rakiyar ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ake tare cikin gwagwarmaya koyaushe, sai dai sunan shi ya ɓace min. Malam Ismail Habib. Mala Awwal Aba malam nan ya zauna.
Hajiya Masuda. Hajiya Masuda. Wannan ɗaurin butan ba. Wannan ɗaurin butan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ‘Yan uwa masu daraja, lallai kam na yi farin ciki matuƙa yadda na shigo wannan majalisi na babana kuma malamina, na same ku a natse kuna sauraron ƙalar Allahu ƙalar Rasul. Allah ya saka malam da alkhairi. A koda yaushe ina nanata wannan kalmar, duk lokacin da muka rasa malam, to wallahi tallahi ba ƙaramar asara bace za a yi a wannan kujera da malam ɗin yake zama a kanta, kafin a samu wanda zai maye ta sai an ciza. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka da tsayi. Malam ya ba da wani misali wanda ni kaina ya faru da ni. Allah ta'ala ya ji kan matata Hawwa'u Inusa na Mesuli. Haihuwarta da ta yi, wanda daga shi ne sai ta samu wanda Allah ya amshi rayuwarta akan hakan. Ta haifa min ya Khadija, domin sunan uwar gida ta Khadija. Da ta haihu ita amarya sunanta Hawwa'u, sai na sanya Khadija. Ita ma uwar gida lokacin da ta haihu sai na sanya Hawwa'u. Sai an ga yadda za a yi kishi. To don haka yadda ta haifa ɗin Khadijan, wallahi fara ce kal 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 kal, ta bakin malam ya ce pat. Ita kuma ba fara bace, amma kuma ba za a kira ta bakacen ba. Ni kuma fari ne pat. Da haka wallahi hatsiya nake mata, nace in kika je unguwa da yarinyan nan sai an ce a ina kika sato yarinya, ba taki bace, saboda haskenta. Amma ikon Allah, yarinyar kwananta 3, an haife ta ran Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar aka yi sallah, ran Lahadi ta ce gagarinku. Ta yi ta kuka a lokacin, ta samu kyakkyawa kyakkyawa ta koma. Na ce ki ya haƙuri, Allahn da ya ba, amma abu ɗaya zan faɗa. Muna cikin watan Ramadana, kuma watan Ramadana ana ta ban kwana. Sai wanda Allah ya so ya samu watan Ramadana na ainihin shekara ta 1445. Allah ya sa muna ciki. To ya kamata mu saki hannu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyauta matuƙa, amma idan aka shiga goma ta ƙarshe yana ninninka kyautaci. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ƴan uwa, mu zama masu kyauta da taimakon ƴan uwa. Akwai bawan Allah da na ba da labarin shi a gurin tafsirin mu, wanda ya kasance shi yake ciyar da jama'ar unguwansu, ba a san shi yake ciyar da su ba sai da Allah ya amshi rayuwarsa. Wallahi kullun, ko in ce lokaci bayan lokaci, da daddare da kanshi yake ɗaukan buhun shinkafa a kafaɗa shi, sai ya zo ƙofar gidan wannan sai ya wurgar a jikin ƙofa, sai ya je ƙofar gidan wancan sai ya wurgar a jikin ƙofa. Asuba na yi ka buɗe ƙofa sai buhun shinkafa ya faɗo, sai ka ɗauka kai cikin gida. Lokaci bayan lokaci, bayan da wannan alhajin ya rasu, masu mai wanka da suka je yi mai wanka, an ga dai a nan kafaɗa shi akwai wani kanta da lotsawa, amma ba a san na me ba. Kuma alhaji baya daga cikin mutanen da suke wahala, yana da rufin asiri. Aka yi mai wanka aka kai shi. Lokaci ya ja, shinkafar da aka saba gani ƙofar gidan mutane babu. Aka ja lokaci, aka ja lokaci, Kai daga ƙarshe hankali sai ya dawo akan cewa fa kai karfa a ce wannan bawan Allah ne yake ciyar da mu, shine Allah ya amshi rayuwarsa. Sa'annan waɗanda suka wanke suke faɗin cewa lalle kam lokacin da suka zo wanke shi sun ga wani alama a kafaɗa shi na ɗaukan kaya. Sa'annan bayani ya fito daga cikin iyalinsa cewa shi ke ciyar da unguwan, ba a san shi ke ciyar da su ba sai bayan da Allah ya amshi rayuwarsa. Dan me ba za mu zama irin haka ba? Mu sani duk mutumin da ya kasance yana ciyarwa to zai kasance ne qaribun min Allah, zai kasance ne qaribun min aljanna, zai kasance ne qaribun minan nas, zai kasance ne ba'idun minan nar. Duk mai ciyarwa zai kasance yana kusa ne da Allah, zai kasance yana kusa ne da aljanna, zai kasance yana kusa ne da mutane, kowa na san shi, zai kasance yana nesa ne da wuta. Amma bakhil, marowaci, ya kasance menene? Ba'idun min Allah, ba'idun min aljanna, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Marowaci yana kasancewa ne nesa da Allah, nesa da aljanna, nesa da mutane, kusa da wuta. Allah ya kare mu. Don haka kowa ya iya abin da zai iya yi, ba sai kin yi kuɗi kin yi kaza sa'an nan zaki iya cirewa ki infaki ki ciyar ki taimaki al'umma ba. Yadda kake da shi kaɗan ɗin ka cire kaɗan ɗin ka bayar, me shi da yawa ya cire da yawa ya bayar. Allah ya ba mu ikon yin hakan. Shi yasa a ƙarshen wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. An sha ruwa wani dabinan ma da zai jefa a baki ba shi da shi. Kina da guda ɗaya, ɓara ci rabi ki bayar da mene rabi. Allah shi mana jagora. Ƴan uwa ba zan ja da yawa ba, ina muku fatan alkhairi. Allah muke roƙo yadda ya haɗa mu a wannan majalisi na malam, Allah ya haɗa mu a aljanna. Allah ta'ala ya sa a nan gurin gaba ɗaya babu ɗan wuta. Ibadar da muke gabatarwa a cikin Ramadana, Allah ya sa ana amsa. Domin ka gama wahalar banza, tsayuwar banza, yunwar banza, a ce Allah bai amsa ba, wannan ba ƙaramar taɓewa ba ce. Zalika huwal khusranul mubin. Allah muke roƙo ya kare mu. Malam Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Malam Allah ya ƙara masa ilimi. Malam Allah ya ƙara masa tsoron Allah. Mu kuma ɗalibai Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Allah ya ba mu ikon ɗaukan karatun daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To dan uwa Malam Abdulhamid kuma ɗana ne domin na bashi aure. Kuna ji ko? Ɗana ne kuma na bashi aure. Ko ai ya zama ɗana. Shi ɗana ne kuma akwai ƴata a me a gidan shi. Uwar gidan shi ƙanwata, amaryar shi kuma ƴata. So tuwona ɗan na je gidan ni ɗan gida ne. Eh, Allah ya ƙara ma rayuwarsa da na iyalansa albarka. Allah ya sa a fi haka. Allah muke roƙo ya shiryar da zuriya. Allah ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka da imani. Shi ya fi mu domin ya nuƙo gari ya zo ziyara. Ladan ziyara ba ƙaramin abu ba ne. Ina ma ni zan iya hakan? Ina ma zan iya irin wannan ziyara? To Allah dai ka tausaya. Eh, ni matsala ta bana ziyara. Eh, bana ziyara, ni ban san iri na ba. Ya Allah, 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 Allah ka duba ka tausaya, kaka kama ni da rashin yin ziyara. Allah ka bani aljanna ko ta wata kwana. Eh. Allah ya sa mu dace. To insha Allah malam ne zai rufe mana da addu'a bayan na karanta wata takarda. Wata bayan Allah ta kawo butoci guda biyu tare da takarda a rubuce. Abu na farko, tana roƙon addu'a bayan addu'o'i da ta mana gaba ɗaya, Allah ya amsa. Addu'a akan mahaifinta Da yake kabari, da kuma addu'a ga mijinta Allah ya kawo masa buɗi na alkhairi a wannan rayuwa, da kuma addu'a game da wani ɗa nasu wanda ya tafi ba a san inda yake ba, ko kuma su biyu ne ma ba a san inda suke ba, amma ana jin labari ta taɓa san an kai ta wurin ɗayan, ta yi ƙoƙari aka dawo da shi, daga nan ba a san san da ya ƙara fita ya ƙara miƙa ba. Tana cikin baƙin ciki ƙwarai, mahaifiyarsu na cikin damuwa ƙwarai, don ɗan uwansu ne shi wannan ɗin wanda ya shiga wannan yanayi ɗayan kenan. Saboda suna baran addu'a akan wannan miji dai Allah ya masa buɗi, iyaye kuma suna addu'a Allah ta'ala, suna roƙon addu'a Allah ya kai haske kabari. Wannan kuma ɗan uwa ko ƴan uwa in suna raye Allah ya bayyana da su ya dawo da su don su su fita daga cikin damuwar da suke ciki. Kafin malaya addu'a gobe insha Allah ta'ala, a bisa tsarinmu na wannan majalisi mukan amshi buƙatu na wasu ƴan uwa wanda mukan tace mu gani idan akwai damuwoyi wanda za a iya nema musu gudunmuwa ko taimako a wurin ƴan uwa. Yanzu malam ya gama magana akan yin alheri da kuma sakin hannu. Tun farkon azumi akwai ƙorafe-ƙorafe na damuwa na rayuwa, can ciwo ne, can kaza ne. Na tattara wasunsu, na aje su a gefe guda, na ce za mu samu rana guda mu nemi taimako dukkansu, sai mu ba su abin da ya samu, mu haɗa da ba su haƙuri. Buƙatun ɗan adam sai wanda ya halicci ɗan adam, ba mai iya wa ɗan adam sai wanda ya yi shi, domin buƙatun shi ba su da iyaka. Suna kamar da na faɗi, gobe insha Allahu don Allah ki riƙo ko da naira 50 ne, ko da naira 100 ne, ko da abin da ya fi haka ne, mu haɗa da nawa da naki da na waccan, mu duba bayan Allah nan. Mun rage muku wani aiki, shine binciken gaskiyan matsalarsu. Abin da ya jawo jinkiri, duk wanda ta kawo matsalar mukan tsaya mu binciki gaskiyar matsalar. Gaba ba Asiya nan ga Hajiya Mas'uda, akwai wanda muka yi magana a kansu, matsalar da aka kawo sai da muka sa aka bincika aka tabbatar da matsalar, domin kada mu karɓi uzurin da ba uzuri ba, kar mu zo mu kawo muku kukan da ba kuka ba, wanda mu kawo abin da yake tabbas. Saboda insha Allah ta'ala gobe in Allah ya ara mana rayuwa za mu nemi wannan taimako domin a samu a taimake su, a nuna musu yan uwantaka in Allah ya so ya yadda. Allah muke roƙo ya ara mana rayuwa kuma ya kai mu zuwa goben. Malam zai addu'a har da wannan da kuma dukkan mu baki ɗaya da majalisin a yanzu insha Allah. Allah ya samu dace. Na'am. Wanne ne ma? Ban ji ba. Oh, ku yi haƙuri. Akwai wata mamanmu wanda ta ba da gudunmuwa mai tsoka cikin al'amarin ɗaukan wannan tafsiri da ake yi na waya, na social network, sai da ta ba da zunzurutun kuɗi kusan naira 10,000 ita kaɗai. Ta ba da tun ranar nan aka sa a cikin al'amuran ɗaukan wannan karatuttuka da kuke gani ana yi koyaushe duk shekara. Bayan Allah da yawa sun ba da gudunmuwa matuƙa, ita ma tana daga ciki, Allah ya saka da alkhairi. To ta aiko ɗazu da Allah tana roƙon ‘yan uwa su sa ta cikin addu'a. Tana da wani ɗa wanda yana da abin yi, kuma wani dalili ya sa abin yin ya ɗauke, wato abin yin ya tsaya, ga kuma iyali ga kuma ‘ya'ya. Kuma wannan ɗa na daga cikin ‘ya'ya masu tallafa mata da mahaifinsu a wasu ɓangarori na rayuwa. Tana da damuwa ƙwarai, yana zaune babu abin yi a yanzu. Take roƙon a sa shi cikin addu'a, Allah ta'ala ya dawo masa da abin yinsa, ko ya canza masa da wanda ya fi shi alkhairi, ya canza masa da wanda ya fi shi kyawu. Wannan shine addu'an insha Allah za a sa ta a ciki gaba ɗaya.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم وفقنا بليلة القدر يا رب العالمين بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا من الذين يقال لهم يوم القيامة اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بكل ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك بكل ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ضيلا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عدوا إلا خزلته، ولا مسافرا في سبيلك إلا رجعته بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحانك اللهم وبحمدك ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.